Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 23. Aliyu. Kai tsaye na wuce gidan su Ruƙayya, sai dai abin da ya bani mamaki a gidan su Ruƙayya bai wuce yadda aka bani tabbacin cewa Ruƙayya bata zo ba. Hankali na masifar tashi, yana cikin wannan tunanin Ahmad ya yanko kwana da sabon mashin ɗinsa da ya siya. Ban ma san ya ƙaraso inda nake ba, sai da na ji hannunsa kan kafaɗata yana cewa, "Aliyu, lafiya na ganka a haka?" Na ce, "Wallahi Ahmad, ina cikin matsala sosai. Wallahi yanzu na koma gida na tarar Ruƙayya bata gida. Na zo nan gida ma aka shaida min bata nan. Wallahi abokina, ina cikin matsala." Ahmad ya ce, "Ita Ruƙayyan ka nema ka rasa? To ina ta je kuwa?" Na ce, "To Ahmad, ina zan san inda ta je? Ni na san kwana biyu mun ɗan samu saɓani, amma ban san abin ya kai haka ba." Ina kallon Ahmad ya wuce a zuciye zuwa gidansu. Na tsaya tamkar wanda ke jiran tsammani, don gani nake kamar zai shiga ne ya fito min da Ruƙayya. Ahmad ya shiga gidansu, ya hango mahaifiyarsa a kicin tana raba abincin rana. Dan wake. Ya ƙarasa suka gaisa, ya fara magana cikin haushi da ƙunar rai ya ce, "Umma, Ruƙayya na son zubar mana da mutunci. Banda haka ya za a yi don sun samu matsala ita da mijinta ta sanya mayafi ta fice? Kuma don rashin mutunci ma ba gida ta taho ba, wato ita ta zama 'yar kanta kenan ko?" Hajiya Umma ta kalle sa shekeke, tana riƙe da ludayin da take zuba manja, ta ce, "To sannu mai aboki, kai yanzu baka ji kunyar zuwa kana yi min ihu aka ba? Dama ina jiran ka ai munafiki. Wato kai yanzu rashin kishin kanka ya kai ka shige gaba ka sanya hannu wajen yi wa ƙanwarka kishiya saboda tsanar da ka yi mata ta kai haka ko? Yanzu ko wata 2 ba su gama rufawa ba, amma wannan yaron ya yi wa Ruƙayya kishiya. To da kai da abokin naka na baku nan da minti 30 ku nemo min ƴata duk inda take, idan kuma ba haka ba in kai ku ga hukuma. Sakarai sauna wanda bai san inda yake mishi ciwo ba." Tana faɗar hakan ta ci gaba da raba ɗan wakenta. Ahmad ya fito jikinsa a saɓule ya ce, "Abokina, su ma sun ce ba su san inda take ba. Amma akwai wata hanya da nake son mu bi ni da kai. Akwai wata aminiyarta da ta yi aure a can Kaduna. Ina tantama kamar can ta tafi. Saboda haka ni zan kira mijin ƙawarta sai mu ji idan tana can. Idan har muka tabbatar tana can ɗin, to tabbas sai ta gane kuranta. Sannan ina son ka ajiye so da sanayya, ka ɗan ƙaurace mata na kwana 2. Idan ta ga dama ta koma, idan ta ga dama ta yi zamanta a can." Na yi shiru kawai ina mamakin Ruƙayya. Yanzu sai ta tafi har KD don mun samu saɓani. Matuƙar tana can kuwa a yau ɗin nan zan bi ta. Don yadda nake jin Ruƙayya a raina abin ba kaɗan ba ne, ba na son yin nisa da ita. Kuma sannan idan aka bi ta gaskiya, ai ni na yi mata laifi. Bai dace in ƙaurace mata ba, kamar yadda Ahmad ya ce ɗin. Saboda haka ni ba zan yi aiki da shawararsa ba. Ganin ina tunani ya sa Ahmad ya ce, "To uban soyayya, taho mu je gidana ka ci abinci, tunda dai ka zama ragon namiji wanda ke tsoron matarsa." Hararsa na yi. "Kaga malam, ni fa hankali na a tashe yake don ban san inda matata take ba. Saboda haka ka kira min mijin ƙawarta don mu ji dahir." Ahmad ya ce, "To kada ka wuce a kaina, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani." Kiran farko kuwa ya ɗaga. Bayan sun gaisa ne Ahmad ya ce, "Don Allah dama tambayar ka zan yi. Ƙanwata ce ta bar gida, kuma ina kyautata tunanin nan Kaduna ta zo wajen aminiyarta, wato matarka." Mijin nata ya ce, "Ruƙayya kake nufi?" Ahmad ya ce da sauri, "Eh, ita fa ta zo ko?" Dini mijin Zainab ya ce, "Eh ƙwarai, ban daɗe ma daga ɗauko ta a tasha ba. Yanzu haka ma tana gidana, amma ni na baro aiki. Sai dai mu abin da ta ce mana mijinta ne aka yi wa transfer na aiki zuwa Kaduna, saboda haka ya ce ta zo gidanmu ta zauna, sai zuwa nan da kwana 2 zai biyo ta, yana Lagos ne, sai ya kai ta gidan da aka bashi a ma'aikata." Wayar hands-free take, saboda haka Aliyu yana jin komai. Abun mamaki sosai, yaushe Ruƙayya ta fara ƙarya? Sannan saɓanin da suka samu har ya kai haka, lallai akwai aiki a gaban shi, don ya gano Ruƙayya tana da matsanancin kishi ba kaɗan ba. Gaskiya auren Zulfa ya zo mishi da matsaloli kala-kala, shi yasa shi ko kallonta baya son yi, don gani yake tamkar ita ce ta haɗa shi faɗa da matarsa a bar son sa. Ahmad ya ce, "To shikenan, kada ka sanar da ita cewa mun yi waya, insha Allah gobe muna kan hanya." Dini ya kashe wayar yana mamakin mata, wato su dai duk kusan ɗaya suke. Idan suka aikata wani abin sai ka gansu kamar kansu da 'yar matsala, amma lafiya ƙalau suke, sai zallar son rashin zaman lafiya. Jikina duk a mace muka wuce gidan Ahmad. Rabi'atu ta dinga murnar ganina, amma da ta fuskanci ina cikin matsala sai ta yi shiru ta haɗiye 'yar damuwar da take ciki. Don kada ta ranfoni ne yasa na ci abincin sosai. Ahmad ya shiga ban ɗaki kafin ya dawo. Na kalle ta sannan na ce, "Rabi, lafiya na ga kina kallo na haka?" Turo ɗan bakinta ta yi sannan ta ce, "Yaya, kai ne na ganka cikin damuwa, duk ka rame sosai, gashi kuma kayi kamar ba ango ba. Allah dai ya sa lafiya ƙalau kake."
Ci gaba da cin abinci na na yi, sannan na ce, "Eh, lafiya ta ƙalau, amma ke ma Rabi'atu kina cikin matsala dan na ga kin rame." Sai kuwa ta fara magana kamar dama tana jira in tambaye ta ne. Yaya, wallahi matsala ce tsakanina da dangin Ahmad. Mahaifiyarsa ba ta sona, ban san me na yi mata ba. Ko yaran gidanmu da nake aika ta hana su zuwa, wai idan da daɗi in an aiki ƙannena mata, abin da faran nan ta faɗa min kenan. Wai idan da daɗi in aiki ƙannena mana. Abin faran nan da ta faɗa min kenan. Dakatar da ita ne ta hanyar cewa, aure kenan Rabi, sai haƙuri. Amma abin da nake so da ke, ki je har gidan ki tsugunna a gabanta, ki tambaye ta laifin da kika yi mata. Wataƙil ta canja, amma bana so ki kuma gaya wani matsalar gidanki. Ki koyi ɓoye magana a ranki, sannan kuma ki dage da addu'a. Allah yana sane da ke. Daidai lokacin Ahmad ya fito yana tsokanar mu, wai yaya da ƙanwa sirrin me suke yi. Kai tsaye gida na wuce na bar Ahmad a gidansa. Har na je gida tunani fal zuciyata na abin da Ruƙayya ta aikata, sai dai ni ko kusa bana ganin laifinta. Tunda dai duk akan kishi na ne, kuma na san sona ne ya janyo komai ya faru. A tsakar gida na same su dukkan su har da Baffa. Ya kalle ni sosai sannan ya ce, "Babana, dama ina son in tambaye ka wani abu." Da sauri na ce, "To Baffa, ina jin ka." Ya gyara zamansa sannan ya ce, "Anya kuwa gaskiya ka faɗa min a game da wannan yarinyar?" MD kallonsa Abu ya yi, wato mahaifinsa, sannan ya ce, "Aliyu, yanzu dama ka canja iyaye ba mu sani ba, a ce har ka yi aure da ɗanka duk ba mu sani ba. Sannan saboda wulaƙanci ka ɗauki uwar gidanka sannan ka haɗa mata da saki saboda ka ajiye wata." Da sauri MD ya ce, "Abba, ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma ban taɓa ɓoye maka komai nawa ba, amma ka yi haƙuri, tabbas na ƙara aure. Abu, amma wallahi Fati ƙarya take, ni ban sake ta ba, sannan ban yi mata wulaƙanci kan wata ba, kuma Abu, wannan yarinyar na aure ta ne sanadiyar jin tausayinta da nake yi. Yarinyar mahaifiyarta tana da taɓin ƙwaƙwalwa, kuma sannan an neme ta an rasa, kaga barinta haka zai iya haifar da matsala." Abu ya yi masa wani kallo sannan ya ce, "Duk na ji bayananka, amma shi yaron nawa ne?" MD ya ce, "Abu, ƙaninta ne, a sanda mahaifiyarsa ta haihu washe gari aka neme ta aka rasa. Amma wallahi Abu, ba ɗana ba ne." Hajiya Zainab na zaune ta yi masa wani kallo sannan ta ce, "Abu, ba komai ne yasa na fita harkar yaron nan ba, saboda baya daraja iyalinsa, sannan baya ganin mutuncinta ko kaɗan. Kullum nan take zuwa tana kamun ƙararka akan kana cin mutuncinta gaban yaranta, sannan kana maganar baka son yarinyar ka aure ta, tausayinta kake ji ba so ba, amma me ya hana ka kawo ta nan gidan ta zauna cikin ƙannenka? A'a, sai ka ɗauki ragamar komai kanka, ka je ka ɗaura kanka aure saboda ka kawo ƙarfi kana ganin shekarunka sun kai." Shiru MD ya cike da takaici, daman ya san Fati ke zuwa tana ƙara ɓata shi a wajen iyayensa, shi yasa shi da Hajiya Zainab ba sa shiri ko kaɗan yanzu. Abu ya ce, "Ina so ka zo da yarinyar gobe gidan nan, sannan tun wuri ka je ka ɗauko matarka, don ka yi aure shine zaka wulaƙanta matarka uwar 'ya'yanka, saboda haka ka je gobe goben nan ka ɗauko ta. Yau ma saboda na ga dare zai yi ne ga aiki zaka je, da ban da haka a yau ɗin nan zaka je." MD ya tashi ya yi masa sallama, amma gabansa sai faɗuwa yake saboda ya san wace ce Fati, zamanta da Zulfa akwai babbar matsala. Zulfatu kallonsa nake cikin tausayawa bayan da ya gama faɗa min duk yadda suka yi da mahaifinsa, duk yadda nake jin mugun kishi a zuciyata, haka na danne na ɗan kamo hannayensa duka biyu na riƙe gam, sannan na ce, "Haba mijina, me na tunani haka? Uwar 'ya'yanka ce fa, kuma kai ma sai hankalinka ya fi kwanciya matuƙar ka dawo kusa da mu, matuƙar ta dawo kusa da mu." Janyo hannuwa na yi sannan ya rungume ni, yana ɗan shafa kaina tamkar 'yar yarinya ƙarama, ya ce, "Ruhi na, baki san wace ce Fati ba ne har yanzu, shi yasa har kike goyon bayan ta. Ruhi, ni ma fa ba ƙinta nake ba, ina son matata saboda ni da ita mun riga da mun zama ɗaya, amma halinta nake gudu. Da wannan ɗan zaman lafiyan da muka samu, tamkar ta dawo sai ta hargitsa shi. Ta hana kanta sukuni, mu ma ta hana mu." Kallon sa nake sosai, kishi ya taso min, wato yana son matarsa. Dacewa ne kada ya so ta ɗin, shi yasa aka ce babu mai shiga tsakanin mata da miji sai Allah. Ranar zazzaɓi ne ya rufe sosai saboda yadda MD ya takura min baki ɗaya. Na bi na rame sai faru fau. Ai kuwa hankalinsa ya tashi sosai. Ya ƙi fita, gashi wajen aiki sai bugo masa waya ake yi, wai suna da taro, gashi kuma shine CP, saboda haka ya zama lallai ya zo taron tunda shine babba. Lallaɓa sa na dinga yi akan na samu lafiya, amma ya ƙi tafiya sai da ƙyar sannan ya tashi. Ya shirya ya kira min Sumayya, ya kira min Surayya wacce rainon Muhammad ƙanina, ya koma wajenta dan tana matuƙar son yaron sosai, dan ce min take daman tana son ta ga ɗan jariri a gidansu, amma Anti Fati ta ƙi haihuwa tun daga kansu Amra twins. Tana shigowa Ifta yana bata sallahun kula da ni tamkar wata 'yar jaririya. Ni dai kawai kallon sa nake ina ƙara bawa matarsa lambobin yabo da ta iya haƙuri da shi da lalurar Tsawon shekaru 20 da 'yan kai. Don irin waɗannan mazajen ba kowace mace ce ke iya zama da su ba. Sumayya ta fuskanci ba ni da lafiya sosai, don ga ruwa ta ga an ɗaura min, da ita bata san ma lokacin da family doctor ɗinsu ya zo ba. Takardar da ke kusa da ni na ga tana kalla, ni kuma a lokacin bacci nake ji, ban san lokacin da baccin yayi gaba da ni ba. Surayya ta karanta takardar tsaf, sannan ta kalle ni da tausayi fal fuskarta. Tabbas ta san dama za a zo wajen, don tana yawan jin Anty Fati na ba wa ƙawayenta labari mijinta irin mazajen nan ne masu matuƙar buƙata. Zama ta yi tana tunanin abin yi, can ta yi murmushi ta goya Muhammad, ta sanya hijabin da ta fito daga gidansu, ta nan yi tafiya kaɗan sannan ta isa wani danƙareren gida. Mai gadin gidan ya buɗe yana yar dariya, ya ce lallai Surayya dama kina nan. Surayya ta yi murmushi sannan ta gaishe sa, ta wuce gidan uwar ɗakin Anty Fati. Ta zo amma ba uwar ɗakin zuga ba, kamar Anty Fati zi a'a, ita wannan kullum faɗa mata gaskiya take da ɗora ta akan hanya, amma Anty Fati kamar dutse. Tana jin su wani lokacin sukan yi hira da Anty Fati musamman akan matsalar dadinta, sannan ta sha kawo mata wasu abubuwa don su taimaka mata, amma da yake Anty Fati 'yar albarka ce sai ta ɗauka ta bawa Anty Z. Zulfawan. Wani irin kuka na fashe da shi a lokacin da na ji mahaifin Aliyu na tambayar sa wace ce ni, su waye asalin mahaifana. Tun kallon farko da na yi wa Baffa na gane cewar wannan shine tsohon da na wulaƙanta bayan da na dawo gida America. Sannan shi ma Aliyu sai yanzu na gane shi, dan ni ina da mantuwa sosai. Yanzu zan saka mu yi hulɗa an jima kuma in manta da kai. Kukan da nake yasa Aliyu zaburowa kamar zai dake ni, yana cewa ke ki rufe wa mutane baki. Ban iya bashi amsa ba, na ci gaba da kukana sai da ya ƙara tambayar sa a karo na biyu. Sannan na yi sauri na tashi na tsugunna a gaban tsohon, na ce ko da bai faɗa maka ba, ni da kai na zan faɗa maka ni wace ce.
Saboda a jikina nake ji tamkar ba zan sake ganin ta ba. Muna shiga mota na ga ya ɗauki wayarsa, ya kira wani ya bashi cigiya gidajen rediyo da TV, sannan ya kira wani suka yi maganar su. Yana tuƙi yana kallo na, yaron yana ɗayan hannunsa wanda ba da shi yake tuƙin ba. Tausayi na fal zuciyarsa, yana ji a jikinsa tamkar ya janyo damuwar da nake ciki zuwa jikinsa. A haka muka isa wani katafaren asibiti. Kana ganin asibitin ka san ya amsa sunansa. Private hospital ne mai girma ga kyau. Ya buɗe murfin motar ya fito. Ni ma na sanya hannuna zan buɗe. Ya dakatar da ni yana kallo na. Idonsa cikin nawa, ban san me yake nufi ba. Sai na ga ya fita shi kaɗai, ya leƙo da kansa ta murfin motar. Ya ce, ki zauna a nan zan amso masa magunguna ne, sannan a duba lafiyarsa da kyau. Ban ce masa ƙala ba, ni dai da ido na bisa, ina jin wani irin yanayi a jikina da ruhina. Daman akwai wanda zai zo ya tausaya wa halin da nake ciki, daman akwai wanda zai kalle mu da idon rahama. Lallai MD ya yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa ba. Tabbas MD irin mutanen nan ne masu matuƙar tausayi. Tun akan shari'ata da Bala, na gane tabbas shi mutum ne mai adalci wa talakawa. Don yanzu haka Bala ya gudu, an rasa gane inda yake saboda abin da ya yi. Wani irin kuka na fashe da shi, kukan tausayin rayuwar da nake ciki. Tabbas kowa da irin ƙaddararsa. Insha Allah ba zan zama butulu a wajen Allah ba, domin kuwa duk da faɗawa hatsarin da na dinga yi, Allah ya kare ni, babu namijin da ya taɓa samun galaba a kaina. Ko ta wannan ɓangaren Allah ya kare ni. Abu ɗaya ya dame ni, rashin ganin mahaifiyata, wanda a halin yanzu ba a san inda ta tafi ba. Duk da a da can baya tana tafiya, amma bata taɓa wacce ta buga min zuciya sosai ba, saboda a da ɗin ban mallaki hankalina ba. Yanzu kuwa na mallaki hankalin kaina. Na san cewa ita ɗin mahaifiyata, kuma na san daɗin mahaifiya, duk da ba wani shaƙuwa ce a tsakaninmu ba saboda matsalar ƙwaƙwalwar da take ciki. Sai dai ta kalle ni in kalle ta. Na ɗaga hannuwa na sama ina kuka ina cewa, ya Allah ka bayyana min mahaifiyata a duk inda take. Sai na sanya kaina gaban motar ina kuka sosai har ina shishshiƙa. Ina cikin wannan halin ne ya buɗe motar ya shigo, yana kallo na cikin tausayawa. Ya dago kaina yana kallon cikin idanuwana yadda suka yi jawur tamkar gauta. Farar fata ta ta ƙara wani irin yalo saboda halin da na tsinci kaina. Hannunsa ya sanya guda ɗaya yana share min hawayena. A hankali ya ɗora min ƙanina akan cinyata, sannan ya ce, ki kalli yaron nan da kyau. A hankali kuwa na tsira masa ido tamkar zan cinye sa. A hankali na fara jin wani irin daɗi gami da nutsuwa, don a yanzu an gyara su sosai. Ina ji ma malaman asibiti har wanka suka masa, suka shafa masa mai, sannan suka naɗo sa a cikin wani tattausan farin abu.
Farin abin rufa mai kyau da kuma laushi, sai wawura hannu yake alamar yana buƙatar mama. Hawaye da murmushi suka fara ɗigo min duk a lokaci ɗaya. Ban san yadda na kawo masa wata raruma na rungume sa ba saboda tsabar daɗi. Don a da gani nake tamkar ni kaɗai ce, amma yanzu sai na ji wani irin mugun daɗi ganin ƙanina wanda muke ciki ɗaya. Ga wata irin muguwar kamar da muke yi yadda ka san an tsaga kara. Gashi na rungume shi na ƙi sakinsa, shi kuwa sai kallo na yake yana murmushi. Sai kuwa ya ce, "Yauwa, sake shi, kada ki komar da shi ciki." Kunya ce ta kama ni ajiye shi akan cinyata, ina rufe idona duka biyu tamkar babu wani abu da ke damuna. A hankali na ji lallausan hannunsa kan nawa. Tsikar jikina ta tashiyar. Ya kalle ni sosai sannan ya ce, "Yauwa, to da kika kalle sa me kika ji?" Nan ma ƙara rufe idona na yi a karo na biyu. Na samu kaina a mai ce masa daɗi na ji marar misaltuwa. Kallo na ya ƙara yi sannan ya mayar da kansa ga tuƙinsa yana ɗan murmushi, amma murmushin gefen fuska. Kana ganin murmushin ka san akwai wani abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya. Kana ganin da yake ci masa tuwo a ƙwarya. Kana ganin murmushin ka san akwai abin da yake son faɗa, amma bai samu wanda zai faɗawa ba. Shi yasa ya bar abin a cikinsa. Sai yanzu ne yake son amayar da abin da yake son faɗa ɗin. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.